Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 24. Ita ko Hajiya Sa'a tana tsaye, damuwanta kawai shine ta ji Faruk a jikinta saboda ta ƙagu, ta damu, ta harzaƙu. Damuwanta kawai shine ta ji sun manne da juna. Nan ko Faruk yana zaune a kan kujera, ita kuwa Hajiya Sa'a ta kama Safa da Marwa a falo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Gashi wannan tantsa-tantsan sifikun tusan tallan suna ta faman rawa, suna sama suna ƙasa. Shi ko Faruk ba abin da yake illa haɗiye yawu da lashe baki. Ita ko Hajiya Sa'a damuwanta kawai shine Faruk ya fara tayawa. Shi ko duba da ya gane nufinta kenan sai ya dake, bai ce mata komai ba. Haka ya ci gaba da wasa da wayansa, amma yana satan kallonta ta gindin ido. Ita kuwa Hajiya Sa'a ta ƙagu, damuwanta Faruk kan wai yaya ne yayi shiru ne hakan nan. Tana ta rayawa a cikin zuciyarta, ta juya ta dawo, ta juya ta dawo. Gashi dukiyan Fulani tallan suna ta faman rawa, har da wani ɗan rawa ta fara yi gaba ɗaya. Shi kuma duk da haka bai kula ta ba. Ita ko shi ko ya ci gaba da abin da yake. Ita ma ta juya kenan ta tafi, ta juya ta dawo. Nan ko ta koma ɗaki ta je ta rage kayan jikinta, ta zama daga ita sai ɗan ƙaramin wani ɗan wando a jikinta, wani burgujeji haka na irin na Pakistan nan, amma sai dai gajere ne, da wani ɗan riga haka a jikinta. Hajiya Sa'a ba wai mai jiki ba ce, a ƴar daidai ce, saboda ta yi kenan shekara 35 zuwa 36. Tana ta fama mishi wani juye-juye, wani kwarkwasa, wani waye. Ai ko bata yi aune ba sai ji ta yi Faruk ya ce, "Hajiya, wani kan ya ne?" Ta ce, "To ai kai ɗin ne na kalla kayi shiru ne." Ya ce, "A'a, ni a dama kawai damuwa na shine kawai na cikin ba da umarni." Ta ce, "Shine tun ɗazu ina ta maka alama baka abun nan ba." Ya ce, "A'a, to yanzu kin ba da dama zan iya fara aikina?" Ta ce, "Na baka dama mana, za ka iya fara aikinka." Ai ko bata gama kulle bakinta ba sai ji ta yi Faruk ya jawo ta, ya ajiye ta akan cinyarsa mai tarin albarka. Ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara shafa kumatun Hajiya, yana cewa, "Kai Hajiya, wannan kumatu naki hakan nan inda ya cika ya bulbul, da gani ya sha madara da mambita ya cika haka nan." Ta ce, "Kai dai bari, ai in dai wannan ne kai man kana so ba sai ka sha ba." Ya ce, "A to shikenan, ba damuwa, bari mu ga abin da muke yi, zan sha." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa Faruk, ai wannan gidanku ne kai ma." Nan ko Faruk ya ci gaba da shafa ma Hajiya Sa'a kumatunta, yana shafawa ya zo kan hancinta yana shafawa, ya zo kan gashinta nan ma ya ci gaba da shafawa. Nan ko ya jawo Hajiya Sa'a ya kama bakinta da nashi, ya ci gaba da tsotson bakin Hajiya Sa'a, yana tsotsa, ya tsotsi nan ya tsotsi nan. Ita kuwa Hajiya Sa'a gaba ɗaya ta kama bashi martani kamar yadda ya fara yi mata. Nan ko Faruk bai yi aune ba sai ji ya yi Hajiya Sa'a ta ƙara rungumo shi a jikinta ta matse shi. Aiko shi duba da yanayin yadda ya ga ta matse shi a jikinta, shi ma ko ƙara matse ta yayi a jikinsa. Sun manzu da juna na tsawon mintuna 10 zuwa 15 kafin nan suka sassauta duk wanda suka ma junansu. Nan ko Faruk ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara gogawa a cibiyar Hajiya Sa'a. Yana gogawa akan cibiyar ta, ita ko tana jin wani daɗi na ziyartar ta. Aiko ya ci gaba da yawo a saman cibiyanta da tumbinta. Nan ko hannunsa bai je ko ina ba sai ya zame kan dukiyan fulanin Hajiya Sa'a. Hajiya Sa'a ta gwaro masa idanuwa da tana ganin shi ido cikin ido. Shi ma ko kallon ta ya ci gaba da yi, suna kallon kallon juna. Aiko wani kyakkyawan murmushi Faruk ya sake ma Hajiya Sa'a, ita ma ko murmushin ta mayar masa. Nan ko Faruk ya fara ƙoƙarin raba Hajiya Sa'a da kayan jikinta. Ya yi nasara ko ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya. Sannan ita ma ta fara ƙoƙarin raba shi da kayan jikinsa. Nan ko suka zama daga su sai su, babu komai a jikinsu, kowanne tsirara haifuwan uwarsa. Aiko Hajiya Sa'a damuwanta kawai shine Faruk ya kama dukiyan fulaninta ya ci gaba da tsotsa kafin nan hankalinta ya tashi. Nan kuwa hakan aka yi. Faruk ya kai hannunsa kan dukiyan fulanin Hajiya Sa'a ya ci gaba da mummutsukawa, yana ta faman lallatsawa, yana shafawa, yana tsotso. Ita ko Hajiya Sa'a ba ta yi aune ba sai ji ta yi Wutsiyan Faruk, wato sandan girmansa a bakinta, ya ce gashi maza tsotsa. Nan ko Hajiya Sa'a ta fara tsotson sandan girman Faruk, tana tsotsa yadda ya kamata. Ta tsotsa matuƙa saboda rabonta da Alhaji ya sa mata wuta ina ga yawan tsawon wata 2 kenan, wai shi ba shi da lafiya. Ita kuwa gaba ɗaya ta kasa haƙuri, ita bata iya sati ɗaya ma bata ji an sa mata kayan aiki ba. Amma shi kuma Alhaji watansa 2 kenan, yanzu haka ma wai mitin zai tafi kuma ba zai dawo ba, zai kai nan da dare kafin ya dawo. Ita kuma gaskiya ba za ta iya jira har sai dare ya yi ya dawo ba. Nan ko Faruk ya ci gaba da shafa Hajiya, yana ta romantic ɗin Hajiya Sa'a. Ya yi iyayensa, daga bisani kuma ya fara yawo da sandan girmansa daga kan wuyanta, yana shafa mata sandan girmansa a wuyanta, ya dawo da shi tsakanin dukiyan fulaninta, ya ci gaba da goga mata akan dukiyan fulaninta, ya sa a tsakanin dukiyan fulaninta yana zurawa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Nan ko bai wani ba sai ji ya yi wani abu na zuwa masa, wato ya fara kawowa kenan. Wani ruwa ne ya fara kawowa. Nan ko Faruk ya ɗauki sandan girmansa ya ci gaba da zurawa a bakin Hajiya Sa'a. Tana ta faman tsotson ruwan sandan girmansa. Ta tsotsa iya tsotsa, kafin nan shi ma ya ɗauki hannunsa ya sa a ƙasanta. Yana sa a ƙasanta ko ya sa shi a daidai kan ɗan dabinonta. Wani mai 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 ɗan dabinon Hajiya Sa'a yake yi. Nan ko shi Faruk ya ci gaba da shafawa, yana ta faman shafawa. Sai da ya shafa iya shafawa, kafin nan daga bisani kuma sai wani abu mai kaman milik milik, wato ruwa kenan, sai fara zubowa daga ƙasan Hajiya Sa'a. Yana zubowa shi ko Faruk kai kansa ya yi wajen ɗin. Wajen ɗin gaskiya gashi da kyau, gaskiya matuƙa ba laifi. Sannan kuma wajen ɗin babu gashi sosai, ba kamar na Hajiyar ruwa ba. An aske shi amma ba duka ba. Haka ya kai bakinsa wajen ɗin ya ci gaba da faman tsotsa, yana tsotsa. Ita ko Hajiya Sa'a me za ta yi ko illa ha ha Faruk. Haka ta ci gaba da yin wannan shishitan ɗin tana ta faman yi, shi ko sai faman ƙara tsotsa yake. Nan ko ya kai hannunsa ya zura hannunsa, ta ce ha ha, ya ci gaba da zura hannunsa, tana ta faman ihu, tana ta faman bubbuɗe baki. Shi ko Faruk bai kula ta ba. Haka ya ɗauki sandan girmansa ya fara kaɗa ta, yana kaɗa sandan girmansa. Ai ko Hajiya ba ta yi aune. Nan ko Faruk ya fara ƙoƙarin shigan Hajiya Sa'a. Ya fara karkaɗa sandan girmansa. Shi ko sandan girmansa gaskiya alhamdulillah babu laifi. Yana da tsayi daidai gwargwado. Sannan kuma ya tabbata dai ƙasan Hajiyan nan ba zai gagare shi ba. Ai ko ba ta yi aune ba sai ji ta yi tana ta faman so ya shige ta. Ai ko ya fara zurawa kenan, amma kuma me kuwa zai ji, sai ya ji shi bai tare ba kuma shi bai bari ya shiga ba. In ya ce zai shiga ɗin zai shiga, amma kuma sai ya ƙi shiga saboda ya kalla kamar damuwanta kenan ya shige ta. Da ya ɗan fara sawa, ya zura mata sau ɗaya, ya ɗan kai rabi sai ya zare. Ya ƙara zura mata, ya ɗan kai rabi ya zare. Ita ko wani daɗi ne ya ziyarce ta. Ha, dan Allah ka saka mini. Ta kama ƙugunsa ta riƙe ta jawo sa. Shi ko da ya zo setin ƙasanta sai ya kaucar da sandan girmansa bai saka mata ba. Ita ko Hajiya Sa'a me za ta yi kuwa banda kuka? Dan Allah Faruk ka saka mini, dan Allah Faruk ka saka mini. Ya ce to shikenan Hajiya, na ji zan saka miki, amma ki min alƙawari, me za ki bani? Ta ce wallahi ko nawa kake so zan baka. Ya ce ki faɗa da kanki ne, nawa za ki bani? Ta ce duka miliyan 1 ko zuwa miliyan nawa ne zan baka. Ya ce to shikenan ki faɗa, za ki bani miliyan nawa? Ta ce shikenan zan baka miliyan 10. Ya ce miliyan 10 ta min kaɗan, miliyan 20 za ki bani. Ta ce zan baka miliyan 30. Ya ce to shikenan babu damuwa. Ai ko nan Faruk da ya ji ta ce miliyan 30 ya ƙara azama, ya ƙara kaɗa sandan girmansa, ya zura a ƙasan Hajiya Sa'a. Yana zura mata, sai da ya zura mata gaba ɗaya har ƙarshe. Ha, abin da Hajiya Sa'a kenan ta faɗa. Shi ko Faruk duba da ya ga yadda abin ya kai mata karo, Ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so, gwatso yake mata iya gwatso. Ha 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 ha. Ya ci gaba da kara mata gwatso, ya mata gwatso iya gwatso sosai matuƙa. Nan ko ya ɗaga ta ta masa goho, nan ma ya ci gaba da zura mata sandan girmansa. Ya caccaka mata sandan girma iya yadda ya kamata a cikin ɗan ƙasanta. Nan ko ɗan dabinonta wani mai yake na daɗi, saboda Hajiya Sa'a ta ji yadda take so, saboda mijinta baya iya gamsar da ita sosai, saboda shi ɗin saɓalota ne, daga zaran ya fara yake faɗowa, ko ruwa ɗaya na kirki baya iya kawowa. Amma Faruk daga farawansa ba bai wuce minti nawa ba, amma har ya kawo ruwa ɗaya. Nan ko ya dage ya ci gaba da gara mata gwatso, yana ta faman gwara mata gwatso. Ha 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 ha. Ya mata gwatso iya gwatso sosai matuƙa. Nan ko ya ga ina ai Hajiya Sa'a bata samu yadda take so ba. Nan ya yi kwanciyar magirbi da ita, nan ma ya karkace ci gaba da zura mata wutsiya. Ya zura mata wutsiya sosai a ƙasanta yadda ya kamata. Gwatso yake mata iya gwatso. Ha ha ha, gwatso. Ita kuma Hajiya Sa'a gaba ɗaya raki ya ishe ta, tana ta jin wani daɗi na ta shiganta. Ha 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 ha, Faruk, ha ha. Ya ba ta wutsiya yadda ya kamata, ya mata gwatso, ta yi goho ya zura mata, ta yi rigingine ya zura mata, sannan ta yi kwanciyar wata ma shi ma ko ya zura mata. Wato Hajiya Sa'a tana da ni'ima sosai matuƙa gaya. Irin mata ne matan alhazawa wanda suke gyara kansu, suna da ni'ima sosai matuƙa ƙoba. Kawai da ba su samu yadda suke so ba ne a wajen mazajensu, shi ya saka suke ɗan rage ta. Amma Hajiya Sa'a babu laifi, tana da daɗi sosai iya daɗi. Nan ko Faruk ya zaro sandan girman sa ya ci gaba da sawa a bakin Hajiya, ya ce tsotsa. Ta ci gaba da tsotsan sandan girmansa, tana tsotsa iya tsotsa. Shi ko duba da ya ga yadda take ta faman tsotsa, ya ci gaba da faman tuttura mata. Ta tsotsa iya tsotsa, kafin nan ya cire mata, ya dawo da bakinsa kan ɗan dabinonta yana lashewa. Ita ko Hajiya daɗi kan daɗi, ta kamo kan Faruk ta manna akan dukiyar fulaninta, ta riƙe gamgam kamar wanda za a ƙwace mata shi. Ta riƙe kanshi a jikin dukiyar fulaninta tana ta faman mannawa. Shi ko Faruk ba abin da yake illa hannunsa ya kai ƙasan Hajiya, yana ta faman shafa ƙasanta, yana ta faman shafa ƙasanta, yana ta faman shafa ƙasanta. Ya sa hannunsa akan ɗan dabinon sannan yana ta faman lulluƙa shi, yana lulluƙa shi, yana lulluƙa shi. Ya sa hannunsa ta ƙasan Hajiya ya zura, ya zura hannunsa, ya zura hannunsa. Ita ko Hajiya mai za ta yi banda ha ha Faruk, ha ha Faruk. Shi kuwa haka ya ci gaba da sa mata hannunsa ta ƙasanta, yana ta faman zuzzurawa, yana faman zuzzurawa. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi ya kwantar da ita, ya hau kanta, ya saita sandan girmansa ta ƙasanta, yana faman so ya ƙara zura mata. Aiko nan Hajiya Sa'a ta ji abu na ƙara shiga ta ƙasanta, bata yi aune ba sai ji ta yi abu kan har ya kai rabi. Tana so ta yi magana ta ji ya shige wa. Haba, ai ji ta yi sandan girman nan ya ƙara mata wani tsayi, ya shiga can ciki har wuyan da ta ji abun ya tokari wuyanta. Na ko ta ji maranta ya cika damdam yadda ya kamata. Aiko Hajiya Sa'a me za ta yi kuwa banda wayyo Faruk, ha ha, dan Allah ka bar, dan Allah ka cinye duka, kar ka rage, ha ha. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Hajiya Sa'a da kuma Faruk. Sannan kar ku manta fa akwai fa magana a baya, wato Hajiya Mami da kuma BS, saboda ta kira shi yana zuwa gidanta, ita ma da ya je ya mata abin da ya kamata. Na gode sosai daga ni na kuɗan Bello matuƙa.